Abun baƙin ciki 'yan Shi'a, 'yan ɗariƙa suke yi, ce wannan shehi yana da albarka, sai a rataye hoton shi, ko a aje hoton shi, ko a kira shi, ko a nemi taimakon shi, ko a nemi agajin shi, sai a ce ana neman albarka ne, muna neman albarka masu albarka. Wannan bid'a ne. Haka ake neman albarka a wajen Ahlus sunna. Haka ake neman albarka a wajen Ahlus sunna. Abin da aka ce ma albarka shine karuwa da daɗuwar alkhairi, ƙaruwar alkhairi da daɗuwarsa, wannan shi ake ce ma albarka. Kuma albarka daga wajen Allah kawai take, a wajen shi kuma ake neman albarka, a wurin shi ake samun albarka. Kuma Allah saboda ikonsa da hikimarsa ya sanya albarka ga wasu maganganu da wasu ayyuka. Yin maganganun yadda Allah ya shar'anta, yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayyana, ake samun albarka. Haka yin ayyuka da Allah ya shar'anta, manzon Allah ya shar'anta, yin su yadda Allah ya shar'anta, yadda manzon Allah ya shar'anta, ake samun albarka. Haka akwai zamunna da lokuta da Allah ya fifita su, ya sharrafa su, ya bambanta su, ya sanya albarka a cikinsu. To yin aiki a wa'annan lokuta, a wa'annan zamunna, yana sa a samu albarka. Haka akwai wurare keɓantattu da Allah Maɗaukakin Sarki ya sa masu albarka. Yin ibada a wurin yana sa a samu albarka. Naka jama'a, mu tantance hanyoyin samun albarka. Mu sani akwai wurare masu albarka, akwai lokuta masu albarka, akwai halittu masu albarka, da kuma yadda ake samun albarkar. Idan Allah ya sanya wuri mai albarka ne, to yadda ake samun albarkar shine a je a bauta ma Allah yadda Allah da manzo Allah suka shar'anta a wurin, to sai a samu albarka. Sannan akwai lokuta, zamunna masu albarka. Idan suka kama a bauta ma Allah da abin da ya shar'anta a cikinsu, sai a samu albarka. Haka akwai ayyuka da maganganu masu albarka. Idan an yi su yadda Allah ya shar'anta, yadda manzon Allah ya shar'anta, sai a samu albarka. To nan hanyoyi na ayyuka da Allah ya shar'anta da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da maganganu da Allah ya shar'anta da manzon Allah, da wurare da Allah ya shar'anta yin ibada a cikinsu, da maganganu da Allah ya shar'anta, ko da ayyuka da Allah ya shar'anta, da maganganu da Allah ya shar'anta, da wurare da lokuta. To yin abubuwan da Allah ya shar'anta a cikin waɗannan abubuwa shi ke sa a samu albarka. Daka in za ka yi tabarruki, za ka nemi albarka, yi tabarruki, nemi albarka da faɗar da ambatan abin da Allah ya shar'anta da manzan Allah. In kana neman tabarruki, kana neman albarka, yi aikin da Allah da manzan Allah suka shar'anta, sai Allah ya baka albarka. Zaɓi wurare masu kadari, masu albarka, yi ibadar da Allah da manzan Allah suka shar'anta, sai Allah ya baka albarka, kai ma ka zama mai albarka. Haka maganganu, ayyuka, wurare, zamunna masu albarka da dalili ya zo a kansu, to shi kenan sai ka samu albarka idan ka yi abin da Allah ya sa, abin da Allah ya shar'anta da manzan Allah. Amma ba kawai ya faɗa da baki ba, Allah ba mu albarka masu albarka, wannan bai sa a samu albarka. Sai ka yi aikin da aka shar'anta. Na Allah bai ɗaukar aikin wani Ya ba wani, bai ɗauka albarka wani ya ba wani, sai in ya bi umarnin Allah da manzon Allah, ya yi irin abin da wancan mai albarka ya yi. Sannan albarka ba tana nufin shafa bangon masallaci ba, ko shafa tabarman masallaci ba, ko shafa Ka'aba, ko shafa ƙarahunan mimbarin manzan Allah, ko katakon mimbarin manzan Allah, ko taɓa shabbaki, ko ebo ƙasa ta kabari, ko ebo ƙasan Makka, ko duwatsun Makka, a zo a jiƙa a sha a ci za a samu albarka. Ba zuwa wajen kaburbura da shahuwarsu ake samun albarka ba. Wa'annan hanyoyi da muka ji, zantuttuka na shari'a, ayyuka na shari'a, wurare da Allah ya sanya albarka a cikinsu, lokutan da Allah ya sanya albarka a cikinsu, yin abin da Allah ya ce a cikin wa'annan abubuwa guda huɗu shi ke sa a samu albarka. Allah Maɗaukakin sarki ya sanya abubuwa masu albarka da yawa, kuma ya tabbatar da cewa albarka daga wajen shi take. Shi mai albarka ne, mai aiwatar da hanyoyin samar da albarka ne, a wurin shi ake samun albarka. In an nemi albarka a wajen wani wanda ba Allah ba, an yi shirka, an yi tarayya da Allah Maɗaukakin sarki. Sannan mu sani, wurare masu albarka ba su suke ba da albarka ba, Allah ne yake ba da albarka. Su sanadiya ne kawai. Shiru mana, ana huɗu ba kana magana. Wurare masu albarka ba su ke ba da albarka ba, Allah ke ba da albarka in an yi aiki wanda Allah da manzala suka shar'anta a wuraren. Kusan wannan da kyau. Haka lokuta masu albarka ba su ke ba da albarka ba, Allah ne ke ba da albarka idan an yi aikin neman albarka a wa'annan lokutan. Kusan wannan da kyau. Don haka zikiri akan sunna abu ne mai albarka, yin shi ana samun albarka. Tilawar Qur'ani, karanta Qur'ani abu ne mai albarka, in an karanta Qur'ani za a samu albarka. Addu'o'i na manzan Allah da ya koyar duk masu albarka ne, in ka yi su za ka samu albarka. Jihadi fi sabilillahi aiki ne mai albarka, in ka yi shi fi sabilillahi za ka samu albarka. Haɗuwa wajen cin abinci aiki ne mai albarka, idan kuka haɗu kuka ci abinci tare Allah zai sanya albarka. Haka halartar makaranta, neman ilimi wuri ne mai albarka. Haka masallatai wurare ne masu albarka. Haka muƙaddasat da mashaa'ir dukkan su wurare ne masu albarka. Makka, Madina wurare ne masu albarka. Mina, Muzdalifa, Arafa wurare ne masu albarka. In an yi aikin da aka shar'anta a wurin za a samu albarka. Haka zamunna, lokuta da dama Allah ya faɗi masu albarka, ya sanya kuma albarka a cikinsu, kamar watan azumin Ramadan. Idan an rayu a cikin shi an yi azumi yadda Allah ya shar'anta, an yi ƙiyamun laili yadda Allah ya shar'anta, za a samu lada. Raya daren Lailatul Qadari, daren Lailatul Qadari dare ne mai albarka. Sulusin ƙarshe na dare lokaci ne mai albarka. Ranar Juma'a, ranar Litinin, ranar Alhamis, ranaku ne masu albarka. Watanni guda huɗu masu alfarma, masu albarka ne. Kwana 10 na farkon watan Zulhijja mai albarka ne. Ranar Ashura rana ce mai albarka. To kaji lokuta da kuma wurare masu albarka. Sai kuma akwai nau'ukan abincin da ake ci wanda Allah ya sanya albarka. Cin su da niyyar neman albarka, da niyyar koyi da manzon Allah, yana sa a samu lada. Kamar man zaitun, kamar zaitun. Annabi ya ce ku ci zaitun, ku shafa man zaitun domin mai ne mai albarka. Haka nono, nonon shanu mai albarka ne. Shan nono yana samar da albarka idan an yi koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, an sha dan manzon Allah ya faɗi cewa mai albarka ne. Haka zuma mai albarka ce, haka habbatus sauda mai albarka ce, haka dabinin da ake kira ajawa, ajawa wanda ake samu a Madina mai albarka ne. Haka alkam'a wanda da ake ce ma taba kolo, wanda annabi ya ce waraka ce ga ido.
Mai albarka ce. Haka ruwan sama da kuke gani, ruwa ne masu albarka. In ana ruwan sama, annabi yakan fito ya buɗe ƙirjin shi su zuba ga ƙirjin, sai ce wannan sabon zuwa ne wajen Allah. Ko manzo Allah ya ce muna sauka, Allah ya ce kuma muna saukar da ruwa daga sama masu albarka. Haka kiwon tumaki abu ne mai albarka. Annabi ya ce kiwon tumaki yana da albarka. To wa'annan abubuwa din, idan aka ci su ko aka yi amfani da su ko aka kiwace su, za a samu albarka. Amma kuma sai idan an yi ta fuskar shari'a, ba a ƙaga bid'a ba, ba a yi wani surkulle ba. Don wasu wa'annan abubuwan ci suna surkulle, suna tsara ma kansu wani tsari wajen amfani da su. To kada ka tsara ma kanka wani tsari wajen amfani da waɗannan abubuwan da muka faɗa. Ka tsaya ka yi amfani da su daidai da tsarin shari'a. Sannan ku sani, yan uwa musulmi, akwai tabarruki, neman albarka da shari'a ta hana, kama abin muka ji a baya da mutanen jahiliya suna tabarruki da gumaka. Ba wai suna bauta gumaka ba ne kawai haka, a'a, asali suna yin gumaka ne daidai da siffar mutanen kirki. Sai a yi siffar wani annabi ko wani mala'ika ko wani kaza, sai a ce a bauta masa don neman albarka. Kuma irin wannan shine har yau abin bakin ciki 'yan Shi'a, 'yan ɗariƙa suke yi, ce wannan shehi yana da albarka, sai a rataye hoton shi ko a aje hoton shi ko a kira shi ko a nemi taimakon shi ko a nemi agajin shi, sai a ce ana neman albarka ne, muna neman albarka masu albarka. Wannan bid'a ne. Ko faɗar cewa Allah ba mu albarka masu albarka, ko kuskuren da mutane suka saba har wajen cin abinci, za a ce malam da Allah zo ka sa mana albarka. A'a, idan ya zo ya ibi albarka, don abinci albarka ne ƙwarai. Ba wani mutum za a ce in ya ci abinci ya sa albarka, ya dai ibi albarka, ya ci albarka, ya more ma albarka ƙwarai. To wannan kuskure ne. To ya kamata mu san wannan babi da kyau, mu tantance shi. Wurare, sai kuma shafa wurare, kamar shafa ginshikin masallaci ko shimfiɗan masallaci ko wani abu mai kama da wannan. Duk wa'annan suna cikin hanyoyin wato neman tabaruki. Kamar yanzu a ce wai in baka da lafiya ka zo ka ciji keson masallaci, tabarman masallaci, wai ka zo ka cije ta, in ka cije ta zaka warke daga wani ciwo naka. Duk wannan neman albarka ne ga abin da Allah bai shar'anta neman albarkarsa ba. Haka duk abin da aka nemi albarkarsa wanda ba Allah ne ya shar'anta ba, to an yi bidi'a. Don haka wannan babi na neman albarka yana da faɗi, yana da kyau Ahlus sunna ya san yadda ake neman albarka a wajen Ahlus sunna. Allah ka ba mu albarka, Allah ka yi mu ayyukan mu albarka, Allah ka yi maganganun mu albarka, Allah ka shar'anta mana bin abubuwan da ake bi domin a samu albarka. Wa kuma ila salatikum yarhamukumullah.